Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 27. Baba Baɗo, ai na taɓa ganin wannan bawan Allah. Kin taɓa ganin sa fa kika ce mama? Tabbas na taɓa ganin sa asibiti. Ya fito cikin damuwa da tashin hankali. Amma ban san me ke damunsa ba. Mama ta faɗa. To ina ga abin da ya faɗa min gaskiya ne. Me ya faɗa maka Baba Baɗo? Wallahi cewa yayi ba a son ransa yayi wannan aikin ba. Kawai yayi ne saboda kuɗin da ake nema a asibiti na rashin lafiyar mahaifiyarsa. Shi kuma ba shi da inda zai same su. Shi yasa da ogan nasu ya neme su ya amince da aikin. Amma kafin su yi aikin ya ce in har aka kama su suka kuskura suka faɗi wanda ya sa su aikin zai kashe su. Allah sarki, ba a son ransa ya aikin ba ma ashe. Kai Baba Baɗo ya gyaɗa. Kana ya rufe gawawwakin nasu, ya ɗago ya kalli mama kana ya buɗe baki ya ce, Mama zo mu tafi. Na samu mafita tun ɗazu, abun bai zo min ba sai yanzu, ya faɗa. Baba Baɗo, wace irin mafita ka samu? Ta hanyar bincikar wayoyinsu zan gane waye ogan nasu. Eh haka ne kuma fa. To kin gani, zo mu je. Kai mama ta girgiza kana Baba Baɗo ya kama hannunta suka fita daga ɗakin. Inda yaransa suke ya nufa. Da suka ƙaraso wajen nasu sakin hannun mama ya ta koma ciki. Shi kuma ya kalli Musa ya ce, Musa, ina wayoyin mutanen? Ga su can sa. Musa ya faɗa yana nuna masa saman teburin roba da ke kusa da kujerun roba da suke zama. Ok, kwaso min su. Kai Musa ya gyaɗa kana ya ƙarasa ya kwashe wayoyin kawo masa. Kallon wayoyin ya kana ya maida dubansa kan Musa ya ce, bini da su part ɗina. Ya faɗa daga haka ya juya ya gaba. Musa ya bi bayansa. Har cikin falo Musa ya raka ogan nasa kana ya miƙa masa wayoyin. Janar Kabir ya karɓa ya juya ya shiga ciki. Shi kuma Musa ya juyo ya bar wajen ya koma inda suke zama. Asibiti. Su kawu sun ɗan zauna ba laifi. Kafin su yi musu sallama ya wuce da su Nafisa gida. Ya rage daga Bahijja sai Hajiya Fatima. Su kawu ba su jima da tafiya ba Aisha ta tashi. Cikin murna da farin cikin ganin ta tashi Bahijja ta miƙe daga inda take zaune ta ƙaraso gaban gadon ta zauna gefen ta kana ta kalle ta tace, ƙawata kin tashi? Kai na gyaɗa mata alamar eh. Murmushi ta sakar min kana tace, ya jikin naki? Cikin muryar marasa lafiya na amsa da sauƙi. Haɗe da kallon Hajiya Fatima kana nace, Hajiya ina wuni? Murmushi Hajiya Fatima ta saki haɗe da buɗe baki tace, lafiya lau alhamdulillah ƴata. Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya ya kuma kiyaye gaba. A hankali na amsa da amin. Kallon Bahijja Hajiya Fatima ta yi kana ta ce, Bahijja, danna wancan ƙararrawar Dakta za su zo su duba ta. Ya ce in ta tashi mu yi masa magana ya zo ya duba jikin nata. Da to Bahijja ta amsa kana ta danna 'yar ƙaramar ƙararrawar da ke gefen gadon. Ai kuwa ba ɓata lokaci da dannawa likitoci har guda biyu suka shigo ɗakin. Gaisuwa suka yi da su Hajiya Fatima suka yi musu ya mai jiki suka amsa da sauƙi. Kana suka ƙarasa gaban gadon suka shiga duba Aisha. Bayan sun gama duba ta suka kalli su Hajiya Fatima cikin murmushi. Ɗaya daga cikin likitocin ya buɗe baki ya ce, Masha Allah, jiki ya fara sauƙi da aka ƙara mata jinin. Nan na ga jikin nata ya ɗan yi dama-dama ba kamar lokacin da aka kawo ta ba. Cikin farin ciki Hajiya Fatima ta kalli Dakta kana ta ce, Masha Allah, Allah ya ƙara mata lafiya. Amin ya Allah. Daga Bahijja har likitocin suka amsa. Yauwa insha Allah in jikin ya ƙara ƙarfi muka ga numfashinta normal gobe za mu cire mata na'urar numfashin. Dakta ya faɗa kana ya ce Allah ya bata lafiya. Daga haka suka juya suka bar ɗakin. Handala Hajiya Fatima da Bahijja suka yi. Kana Hajiya Fatima ta kalli ‘yarta Bahijja ta ce, Bahijja ki tashi ki tafi zan zauna da ita. Ke ma ba isasshen lafiya ne da ke ba. Cikin shagwaɓe fuska Bahijja ta amsa da to mummy. Kana ta miƙe ta kalli Aisha ta yi mata addu'ar samun lafiya. Kana ta juya da niyyar yi wa mahaifiyarta sallama sai ta tuna Baba Baɗo ya tafi da motarta. Mammi kin manta Hamma Janar ya tafi da motata ne ɗazu? Eh an yi haka fa. Ni shafi na manta. Koma ki zauna mu jira su. Hajiya Fatima ta faɗa. Murmushi Bahijja ta saki haɗe da komawa ta zauna. Kallonta Hajiya Fatima ta sake kana ta ce, dole ki murmushi ai tunda kin samu abin da kike so. Ke ana gudun asibiti ke kuma kin fi son zama asibiti. Ni in ba dole ba ban ga abin daɗin zama a asibiti ba. Wallahi mammi ni kan ƙanshin asibitin daɗi yake min. Shi yasa ma wancan satin da na fara zuwa awo na ƙi barin asibitin da wuri. Hamma Muhammad kuma baya son tafiya da ni asibiti. In nace ya tafi da ni. Bahijja ta ƙarashe magana. Allah ya kyauta ya raba lafiya. Hajiya Fatima ta faɗa don bayan addu'a ba abin da za ta yi. Muhammad a hankali ya buɗe idanunsa kana ya tashi zaune. Kana ya yaye blanket ɗin da ya rufe jikinsa da shi. Ya sauka daga kan gadon ya wuce toilet yana duba agogon da ke manne a bangon ɗakin su. Ya ga har ƙarfe 2 na rana ta yi. Da ya shiga toilet wanka da alwala ya zo ya saka jallabiya ya yi sallah da bai yi ba. Bayan ya idar ya ƙarasa gaban mirror ya ɗauki mai da turare ya shafa.
Ya miƙe ya ƙarasa saman kujerar da ya ajiye kayan da ya saka ɗazu da ya yi wanka kafin Bahijja ta fita. Ya ɗauko zai saka, sai ya ga kayan ya ɓaci. Ido ya zaro waje haɗe da nannaɗe rigar, ya samu leda ya saka ya cilla shi can saman wardrobe. Kana ya buɗe wardrobe ɗin ya ɗauki manyan kaya, shadda mai gajeren hannu ya shirya. Ya ƙarasa gaban mirror ya ɗauki wayarsa da key ɗin motarsa ya sauka ƙasa. Gaban dining ya kalla ya ga kuloli, 'yar aikin su ce ta yi girkin. Ƙarasowa ya wajen ya ja kujerar dining ɗin ya zauna. Kana ya shiga buɗe kulolin abincin da ke saman dining table ɗin. Shinkafa da miya ya gani, plate da spoon ya ɗauka ya ɗibi abincin, kana ya maida murfin ya rufe ya soma ci. Bayan ya gama ci ya ɗago da niyyar zuba ruwa bai gani ba. Wannan dalilin ne ya sa shi ƙwala 'yar aikin su kira. "Sadiya! Sadiya!" Can ciki ciki wadda aka kira da Sadiya ta amsa da "Na'am yallaɓai, ga ni nan zuwa." Bata jima da amsa ba ta fito ta zo har gabansa ta durƙusa har ƙasa. Cikin ladabi ta buɗe baki ta ce, "Ga ni yallaɓai." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Je ki kawo min ruwa." Da to ta amsa, kana ta miƙe ta koma kicin. Jim kaɗan ta dawo, hannunta ɗauke da ruwan gora da glass cup da ta ɗora saman wani ɗan madaidaicin tire ta zo ta ɗora mai saman dining ɗin. Kana ta juya ta bar wajen. Ruwan ya tsiyaya a glass cup ɗin da ta kawo ya sha. Bayan ya gama ya zaro tissue ya goge bakinsa, kana ya miƙe ya fita ya bar falon. Yana fita ya nufi wajen ajiye motoci ya kunna motarsa. Bayan ya amsa gaisuwar da securities ɗin suke masa ya shiga motar ya kunna ya ja ya bar gidan. Baba Baɗo ko yana shiga ɗakinsa zama ya gefen gado. Kana ya kunna wayoyin gaba ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga dubawa, amma abun mamaki bai ga number ba sai a wata 'yar ƙaramar wayar da ya ga ƙarshen wanda ya kira shi rufaffen number ne. Wanda ya kira shi ɗin sai ya rufe number ɗin tukun sannan ya kira. Shiru yana duba number da aka kira, sai can ya ce, "Tabbas wannan number sa ne. Dole na gano ko waye ko ta halin ƙaƙa." Ya yi magana haɗe da ciro wayarsa saman aljihun rigarsa ya shiga neman wata number. Yana ganin number da yake nema ba ɓata lokaci ya danna kira. Ba wani ɗau lokaci ba aka ɗaga. Sallama Baba Baɗo ya yi. Ta can ɓangaren aka amsa mai sallama haɗe da gaishe shi. Amsa gaisuwar Baba Baɗo ya kana ya ce, "Please Al'amin, kana wajen aiki ne yanzu?" Can cikin wayar wanda ya kira da Al'amin ya amsa da "Eh." "Okay, ga ni nan zuwa." Baba Baɗo ya faɗa, daga haka ya katse kiran. Miƙewa ya samu abin zuba wayoyin a ciki. Kana ya saka nasa wayan a cikin aljihu. Ya ɗauki key ɗin motar sai ya fita ya lulluɓe ya kulle ɗakin nasa. Basira na cikin ɗaki ta ji motsi. Cikin sanda ta shiga takowa ta zo ta leƙa. Hango Baba Baɗo da ta ne ta sauke ajiyar zuciya haɗe da fitowa. Tafiya ya fara yi ya ji ta fito. Wannan dalilin ne ya sa shi dakatar da tafiya haɗe da juyawa ya kalle ta. Basira kuwa kallonsa ta yi kana ta ce, "Sannu yallaɓai. Na ce na gama abincin in za ka ci. Ga na su anti ma na zuba wanda za a kai musu asibiti." "Ok, ɗauko wanda za a kai asibitin na kai musu. Ni sauri nake, ba zan iya cin abinci yanzu ba." Ya yi magana ba tare da ya kalli Basira ba. Da to Basira ta amsa, kana ta koma kicin ta ɗauko basket ɗin da ta saka kulolin abincin da su plate da spoon ta zo ta miƙa masa. Karɓa ya kana ya kalle ta ya ce, "Kin gama komai ne?" Kai ta girgiza alamar i. "Ok, ki ɗauko mayafin ki tafi part ɗin mama ki zauna da Yasira." Cikin sauri Basira ta sake gyaɗa kai dan dama tsoron zama ita kaɗai take a nan. Mayafi ta ɗauko ta fito, tuni ya gaba ya buɗe ƙofar. Bayansa ta bi ita ma ta fita ta wuce part ɗin mama. Shi kuma ya kulle ƙofar ya juya ya bar wajen. Ko da ya bar part ɗin nasa bai tsaya ko ina ba sai gaban motarsa. Danna key ɗin yayi ya shiga amma bata buɗu ba. Sai a lokacin ya tuna ashe key ɗin motar Bahijja ce hannunsa, tunda dama motar ta ya taho mama ce ta dawo da motarsa. Ajiye basket ɗin abinci ya kana ya juya nufi part ɗin mama. Yana ji security ɗinsa suna mai sannu da fitowa ya banza da su dan haushin su yake ji da suka kula da 'yan fashin nan har aka zo aka kashe su. Part ɗin mama ya shiga, yana shiga ya ciro wayarsa da niyyar kiranta ya ji takun takalma a sama. Ɗagowa ya duba ya ga ita ce take saukowa. Jiran ta ya har ta ƙaraso saukowa. "Baba ɗaya ake ciki? Ka samu wani information akan kisan da aka yi wa wa'annan mutanen?" "A'a mama, tukunna dai, saboda ogan nasu na da wayo sosai. Shi yasa ya tashi kiran sai rufe number shi, amma bai san na fi shi wayo ba. Barni da shi, ko ta halin ƙaƙa sai na gano inda yake." Baba ɗaya ya ƙara magana. "To Allah ya baka sa'a. Yanzu ina zaka je?" "Zan je kamfanin MTN su bincika su yi duk yanda za su yi su fito min da number." "Hakan ma yayi, Allah ya taimaka ya baka sa'a ya sa a dace." Mama ta faɗa. "Amin ya Allah mama. Key ɗin mota zaki bani?" "Ga na Bahijja nan ki kai mata, zan saka Yusuf ya kawo miki naki motar ko kuma ki ɗauki motar ki in ya so Yusuf ɗin ya kai wa Bahijja tata motar." "Shikenan, ga key ɗin naka. Bari na je na ɗauko tawa motar na je da ita. Kai in ka fita sai ka ba Yusuf ɗin key ɗin ya kai wa Bahijja motar ta in ya so ya dawo da ita." Da to Baba ɗaya ansa kana ya karɓi key ɗinsa. Yau mama sallama ya fita. Ita kuma ta juya ta koma sama domin zuwa ɗauko nata key ɗin motar. Baba Baɗo kuwa yana fita ya ba Yusuf key ɗin motar Bahijja ya ce ya kai mata. Kafin ya tafi Baba Baɗo ya ce wa Yusuf, Ga abinci nan ya tafi da shi, dan shi sai ya je wani wajen tukun kafin ya wuce asibiti. Ya amsa da to. Motar sai ya kunna ya shiga ya ja motar ya wuce kamfani NTM. Shi ma Yusuf ya kunna motar ya buɗe bayan boot ya saka abincin, bayan ya ja motar ya bar gidan ya nufi asibiti. Mama ma dai bayan ta koma sama ta ɗauko key ɗin motar ta ta sauko ta ƙwala Yasira kira. Ba a jima ba Yasira ta fito da basket ɗin abinci ta miƙa mama, ta yi mata Allah ya kiyaye ta koma kicin. Mama ma ta juya ta fita. Tana barin fat ɗin nata wajen motar ta ƙarasa ta kunna ta saka abincin ta shiga. Gateman ya buɗe mata gate ta ja ta bar gidan. Muhammad kuwa da ya bar gidan asibitin da yake aiki ya wuce. Dan sai ya tashi zai je asibitin da aka kwantar da Aisha ya duba jikin nata. Asibiti. Yusuf na ƙarasowa asibitin bayan ya yi fakin ya fito ya kashe motar kana ya fito. Jingina bayan sa da jikin motar yana tunanin yadda zai yi ya ba Bahijja key ɗin motar ta. Da ma abincin da Janar ya haɗa masa da shi. Yana cikin wannan tunanin ya ga motar mama ta ƙaraso cikin asibitin. Hamdala ya yi kana ya tsaya sai da ta yi fakin tukun kafin ya nufi inda take. Motar ta fitowa ta yi, sannu da zuwa ya yi mata. Kana mama ta kalle ta ce, Yusuf, har ka ƙaraso? Kai Yusuf ya girgiza haɗe da buɗe baki ya ce, eh Hajiya, bari na ɗauko abinci a bayan mota na zo na shiga na duba jikin madam. Abinci kuma Yusuf? Eh, Sani ya bani abincin ya ce na taho da shi, shi zai je wani waje. Okay, ɗauko abincin mu je, mama ta faɗa. Daga haka ta buɗe bayan mota ita ma ta ɗauko basket ɗin abincinta ta rufe ta yi ciki. Yusuf ya ɗauko basket ɗin ya bi bayanta. Suna ƙarasawa gaban ɗakin mama ta buɗe ta shiga haɗe da yin sallama. Yusuf na biye da ita a baya. Ƙarasowa suka yi suka ajiye basket ɗin da ke hannunsu. Murmushi mama ta saki haɗe da amsa sannu da zuwa da ‘'yar uwarta da Bahijja suke mata. Kana ta tambaye su ya mai jiki, suka amsa da sauƙi. Kana ta ƙarasa gaban gadon ta shafa kan Aisha haɗe da tambayar ta ya jiki, ta amsa da sauƙi dan idon ta biyu. Gaishe su Yusuf ya kana ya musu ya mai jiki, bayan sun amsa ya miƙa Bahijja mota ta kana ya ce, Hajiya, in kina so zan mai da ke, in ba yanzu zaki tafi ba kuma shikenan. Baki Bahijja ta buɗe da niyyar yin magana mama ta riga ta da cewa, kai ka jira ka mai da ita zai fi Yusuf, dan ba son tuƙin nan da take da wannan cikin nake ba. Turo baki Bahijja ta yi kana ta buɗe baki ta ce, haba mama, ki bari sai an jima mana sai na tafi. Me zaki zauna ki yi Bahijja, ba kin zo kin duba ta ba kuma kin wuni tunda tun wajen ƙarfe 10 kike nan, gashi yanzu 2 ma ta wuce. In ya ce zai baki key ɗin dole sai dai shi ya koma da Nafe. Tashi ku tafi kin ji? Cikin sanyin murya Bahijja ta amsa da to mama, kana ta miƙe. Kallon mama Hajiya Fatima ta yi kana ta ce, wai ba ta son tafiya saboda asibitin ƙanshi yake mata. Ƙanshin asibiti kuma wani daɗi ne da shi banda abinki Bahijja? Mama ta faɗa tana mai sakin murmushi. Sallama Bahijja ta yi wa su mama kana ta kalli Yusuf ta ce, ga key ɗin mu tafi. Cikin ladabi Yusuf ya saka hannu ya karɓi key ɗin da Bahijja take miƙa masa. Kana ya buɗe ƙofa ya fita, Bahijja ta yi bayansa. Suna zuwa wajen motar ya kunna ta ya buɗe mata ta bayan mota ta shiga ya rufe. Ya zaga ya shiga mazaunin direba ya tada motar ya ja suka bar asibitin.